Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Taurara na wannan makon. Musamman cikin watan Ramadan da muke gode wa Allah da ya sake nuna mana wannan watan mai falala. A yau za mu sada ku da tauraruwar mu ta wannan makon, inda tauraruwa ce da take ba da gudunmawa musamman ta fannin taimakawa marayu da kuma ganin cewa sun samu irin gudunmawar da ya kamata su samu, musamman marayun da suke cikin unguwanni. Saboda mafi yawan lokacin ana maganar marayu an fi ga tunanin waɗanda suke gidajen marayu, amma akwai marayun da suke tare da mu, su ma suna buƙatar kulawa. Yanzu za ku ji tattaunawar yadda za ta kasance da tauraruwar tamu. Ku kasance da mu. Hajiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alhamdulillah, muna farin cikin kasancewa da ke a cikin shirinmu na Tauraruwa. Ya gida, ya yara?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah. So da fari da kamar yadda muka saba cikin shirin, za mu fara jin cikakken tarihin ki, yadda aka taso da kuma yanayin yadda aka yi rayuwa kafin aka yi matsayin da ake a yanzu, yara da kuma sauransu.
Alhamdulillah. To sunana dai Bilkisu Abdullahi. Yawwa, kuma mahaifina dai waɗanda kowa suka fi sanin shi suna kiran shi da Wadata. A Tarauni nake. Shi ma mahaifin nawa mazaunin Tarauni ne. A nan aka haife ni, aka yi mini aure a nan, aka kai ni cikin gari wajen gidan sarki, unguwar Sagage. Yawwa, nan na haifi yarana har mai gidana Allah ya mai rasuwa a shekara ta 2010. Allah ya mai rasuwa a wannan lokaci. To bayan nan dama sakamakon bai bar mu a gidan kai ba, gidan haya ne. To sai mahaifina ya ce mu dawo Tarauni ya sama mun gurin haya saboda marayun wajena. To muka dawo, bayan mun dawo shekara 2 shi ma mahaifin na Allah ya mai rasuwa. To kuma bayan rasuwar tasa shikenan, kuma dama dai tun kafin in rasu sai na shiga wannan ƙungiya ta marayu. Tun a shekarar da muka dawo Taraunin, shekarar da mai gidan nawa ya rasu. To sai muka shiga wannan ƙungiya ta marayu.
Alhamdulillah. Kafin mu ci gaba daga inda kika shiga ƙungiya, a lokacin da ake tasowa, waɗanne matsaloli aka fuskanta na ko na yanayin rayuwa ko yanayin da aka taso a ciki a lokacin nan?
Eh, gaskiya bayan rasuwar mai gidana an shiga wani yanayi. Gaskiya an shiga yanayi sosai don yarana ma har sai da suka daina karatu. Sakamakon ba wani mai tallafa mana. Dangin mahaifinsu mutanen ƙauye ne. Su ma a yadda muke a nan sha'awar suke mu taimaka musu. To amma alhamdulillah, tunda mahaifina ya ce mu dawo Taraunin, shi zai kama min haya idan ka biya mun. To ban ja ba, sakamakon kuma yaran na dai suna ɗan yin karatu a can. Sai na dubi tunda ya ce mu dawo kusa da shi zai taimaka mana, to sai muka haƙura da karatun a can muka dawo, ya zuba min su a makarantar Tarauni, suna ta yi dai suna ta yi har aka kawo wannan gaɓar. To kafin a kawo wannan gaɓar da na ga ƙungiyoyin marayu sun bayyana, sai ni sha'awar in shiga. In shiga, amma wai shigar da ne ba na shiga ne don kaina ba, na shiga ne don al'umma, gaskiyar magana, saboda halin da na tsinci kaina a ciki. Sai na ga to me zai hana, tun daga ƙungiyar marayu ta bayyana, in faɗa ciki nima don nima in ba da gudunmawa.
To a lokacin da ko kafin rasuwar mai gidanki ko bayan rasuwar shi, da aka shiga matsalolin da aka shiga a lokacin, me kike yi lokacin? Akwai sana'ar da kike yi ko wani aiki da kike yi a lokacin don ganin cewa ke ma ki ɗan tallafi yaran naki?
Eh, gaskiya a lokacin na kama wanki. Na kama wanki tun ana yin shi a ƙwandala ƙwandala. To idan ne wankin nan Ko a eh, kowane ƙwaya ɗaya ana yin shi a ƙwandala, set ɗaya na mata ana yin shi ƙwandala 3.
Kowane guda?
To a lokacin dai haka muka dinga yi, in sun dawo daga makaranta in musu awara, su ɗauka su ɗan fita talla haka, iya mazan amma ban da mata. To kuma ana haka ana haka, to kuma har aka kawo wannan lokaci har na shiga ita ƙungiyar marayu.
To a lokacin da ake kike waɗannan sana'o'in nan da sauransu, kina samun biyan buƙata da ta sana'a? Tunda na san ga buƙatu kuma ƙaramar sana'a ce. Duk inda aka ce buƙatu suka fi ƙarfin jari ko sana'ar da ake yi, wannan ma matsala ce. Ya kika yi a lokacin?
To gaskiyar magana, ita wannan sana'a da nake yi, muna dai ci, Allah yana rufe asiri, amma ba na iya wa yara hidimar makaranta.
Ko sutura ko wani dai abu ko sallah ta zo, gaskiya a cikin sana'a nan bana iya yi, sai dai mahaifina da 'yan uwana dai suke ɗan tattallafa mu. To shi ma mahaifin na da ya rasu, 'yan uwan gaskiya kin san rayuwar yadda take, dama ɗin dai ƙarfin hali ake. Kuma bayan rasuwar shi dai kasance kowa ma dai ya janye, sai ni ɗin dai nake ta fama dai kuma har zuwa yanzu.
Alhamdulillah. To da kika ƙungiyar nan ta bayyana kuma kika yi tunanin shiga ƙungiya a lokacin, akwai mata da dama irin ki yasa kika yi sha'awar cewa ki shiga ƙungiyar nan saboda su ma ko kuma saboda sauran jama'a su amfana, ko akwai wasu abubuwan ma daban ko ƙari akan hakan da yasa kika shiga ƙungiyar?
Eh to gaskiya matan ma dai ni da na samu kamar irin mu dai haka masu marayu inda za su faɗa ciki, gaskiya ni ban gansu ba. To da na faɗa na shiga na bayyana ra'ayina, suka ce to shikenan, lalle na kawo babbar gudunmawa. To insha Allahu tunda na ga zan iya, har suka yi min bayani, to fa ita ƙungiya ba fa kuɗi ake samu ba. Dan ni a lokacin ban ma gane ma meye ma ƙungiya sosai ba. To yadda suka zauna suka yi min bayani, suka ce amma duk abin da kai kana da lada a ciki. In kin ga za ki iya tunda ke kika kawo kanki. Na ce to insha Allahu zan iya, Allah ya taimake mu. To shine sai muka fara dai har zuwa yanzu muna tare.
To da kika fara a aikin ƙungiya, da wani aiki kika fara ko da wani aiki kuka fara a lokacin?
Ni dai farko dai suka kira ni, muka zauna muka tattauna, suka ce to unguwarku akwai marayu? Na ce eh. Ne shiru, duk zuciyata ta hararo min inda marayu suke. Eh, suka ce, na ce akwai marayu. Na ce akwai waɗanda ba uwa ba uba, akwai wanda ba uwar ne, akwai kuma wanda ba uba. Sai suka ce to shikenan, marayu dai wanda dai yake cikakken marayu wanda dai ba uba shine. To amma yanzu tunda farawa ne, a fara da dukansu. To alabashi a hankali a hankali in aka tace, to wanda aka fuskanci a marayan ya fi matsala, to shi da abin da ya taso za a fi daɗa tallafa mai gudunmawa fiye da sauran. To shikenan na je duk na gaggaya wa iyayen marayu, suka yi ta murna a lokacin. Na ce to amma bayan za mu je da ku ba, duk abin da suka gaya mun zan zo in gaya muku. Wanda yake da lambar waya na karɓa, wanda ba shi da waya na dinka dai shiga, in shiga wannan gida in fita wannan gida, haka muka yi ta yi. To suka sa rana, na je na kuma gaya musu, na ce to washe gari an ce za a je ran Asabar ƙarfe 10 na safe za mu taru a wannan ofis ɗin. Ni zan zo in muku jagoranci tunda ba ku san wajen ba. Haka kuwa lokaci in shiga wannan gida in fito wannan, haka zuga guda suka bi ni, na je na gabatar da su, eh, da iyayen da yaran. Eh, aka ce duk in taho da su. To na taho da su, da aka ji ra'ayoyinsu, kowacce ta yi bayani da bakinta. To shikenan aka ce to waɗanne 'ya'ya ne ba sa makaranta? To waɗanda ba sa makaranta aka faɗe su, masu yin makaranta ma aka faɗe su. To waɗanda suke makaranta aka tambaya wanne ƙoƙari ake musu, kowacce ta faɗi dai wahalar da take sha a kan karatun yara. To sai aka ce to waɗanda ba sa karatun, to an ɗau nauyin za a saka su, za a yi musu uniform, littattafai da dukkan wata hidima dai da za a yi wa makaranta, da har da takalma irin ɗan sandal ɗin nan na roba, duk wallahi aka ce to duk za a yi musu. Sannan kuma waɗanda suke yi su ma matsalolin da aka faɗa da macewar uniform da ƙarancin littattafai da dukkan wata dai matsala ta makaranta, su ma aka ƙara tallafa musu. To shi ma aka kuma cewa za a kira wani zaman, za a gaya mu in je in gaya musu, mu ƙara zuwa mu zauna, za a rarraba musu wannan tallafi. Suka yi godiya. A lokacin ma akwai wani kamu da suke bayarwa na marayu, wani suna kiran shi Action Meal. Yawwa, to suka rarraba shi a lokacin dai aka rarraba iya yawan yaran, yaranki iya yawan abin da za a ba su. To aka raba, suka yi godiya. To shikenan da aka kwana biyu sai suka kuma kira na, suka ce to mun ajiye rana, za mu zauna da mai unguwar Tarauni, yawwa, da mai gari da su limami, gashi nan dai limaman Tarauni, eh, da masu faɗa a ji, eh, har da ma'aikatan gidan Rahama Rediyo duk aka kira da shi, eh, da shi headmaster makarantar Tarauni, amma yanzu an canza shi. To a lokacin yana nan, sunan shi Malam Nasir Gawuna. To a lokacin shi ma aka kira shi, aka zauna da shi, muka yi meeting, aka zauna da shi, ice to lalle wannan babbar gudunmawa ce. Ice to ni ma na ba da tawa gudunmawar, kowane ɗalibi za a ɗauke shi ba tare da an saka wani kuɗi ba. Za a ware wani fayil na marayu, Kowane maraya za a dinga ɗaukar shi a kyauta.
To, alhamdulillah.
Yawwa.
So masu kallon mu, ku biyo mu in muka je hutun ɗan takaitaccen lokaci, inda za mu dawo mu ci gaba da jin tattaunawar mu da tauraro mu, inda za ku ji yadda mace ɗaya ta yi sanadiyar kawo tallafi ko guduma a unguwarsu, musamman ga mata da kuma marayun da suke buƙatar tallafi. Ku kasance da mu bayan wannan hutu. To, barkanmu da dawowa. Hajiya, a lokacin kusan aikinki na farko kenan na aikin ƙungiyar da ya sa aka tattaro mata da kuma yaransu aka tallafa musu. Wani yanayi. Yanzu kusan ya kawo mu ga muhimmancin ƙungiya, musamman haɗa kai ga mata ta yadda za su samu tallafi. Saboda in ba dan an samu an haɗa kansu ba, da ba za su samu gajiyar ƙungiyar nan ba. In kika duba wannan da kuma matsalolin da mata suke fuskanta da kuma me yasa ba sa samun tallafi yadda ya kamata. In kika duba ayyukan da kuka yi da kuma tallafin da matan nan suka samu ta sanadiyar ƙungiya, kuma da sanadiyar cewa an fito an san matsalolin da suke fuskanta. Me za ki ce game da matsalolin da mata suke fuskanta, kuma me yasa ba sa samun tallafin da ya kamata su samu?
To alhamdulillah, gaskiya magana dai matsaloli da ake samu. Ni dai a nawa ganin, banda ƙungiya, to ya kamata kama a ce masu hannu da shuni na cikin unguwa, ya kamata tunda an buɗe ƙungiyoyin nan suna ji dai. Suna ji a kafafen yaɗa labarai, suna gani da ido, to ya kamata kamar ɓangaren matsaloli a ce masu ɗan hannu da shuni suna ɗan tallafawa, tunda in za a yi zaman ma akan ɗan lalubo masu ɗan dama-dama ana zama da su saboda su ji abin da ake a cikin unguwarsu. To yauwa, to gaskiyar magana ɗan dai abin da ake fuskanta ɗin, gaskiya masu kuɗin unguwa ba su fiye tallafawa masu buƙatan nan ba.
To ko yana da alaƙa da cewa ba su san irin suna kuna zama tare amma ba su san waɗanda suke buƙatar taimako ko tallafi a zaune da su ba? Ta ya za su san mabuƙata, ko kuma ta ya za kike ganin za su ƙara tallafa, musamman dangane da waɗanda suke kike tunanin ƙila su ce su saboda ba su san masu buƙata ba ko masu matsalolin nan ba? Ta ya kike ganin wannan uzuri ne, ko kuma ya kike ganin wannan?
Gaskiya dai babban dai uzuri dai da ake gani rashin ba a zama da su. To sai aka yi mitin kuma aka ce banda masu unguwanni, banda su dakacin unguwa, to su ma masu kuɗin unguwa ya kamata a dinga zama da su saboda su ma su fahimci me ake ciki, su gane marayun cikin unguwarsu da duka wanda yake da buƙatar wani tallafi.
Inda matsalar take
To an zauna da su an bayyana. To gaskiyar magana mu dai tunda ake zama na ake bayyana a hakikanin gaskiya a dai cikin Tarauni ni ban ji wani mai kuɗi da za a ce yau ga wani abu da ya kawo cikin ƙungiyar nan ba.
Kina tunanin a zaman da kuke yi da su, su masu faɗa aji da kuma inda kuke gani ya kamata a su masu sa baki a yi dama da su, a dama da su, a tattauna matsalolin unguwa da su, ba sa kawo gudunmawar da ya kamata ne ko kuwa?
Eh, gaskiya ba sa kawo da ya kamata. Gaskiya ba sa kawo da ya kamata. Amma ba zan manta ba, akwai wata ƙungiya ita ma da na je na ba da gudunmawa. To yayin su ma da suka buɗe ƙungiyar bata daɗe ba. To shi ma da na ji labari na ce ni ma zan je in ɗan ba da tawa gudunmawar. To shi ma muka je da babbar sallah. Muka ɗebi marayun cikin unguwa har da iyayensu. Don na sanar da su ran sallah ne ma. Muka tafi muka je aka ce to za a je akwai wani ofis za a je a zauna da Ibrahim Khalil. Yauwa, za a je a yi mai gaisuwar sallah. Daga nan kuma muka ɗunguma muka tafi fadar ɗan masanin Kano Dr. Maitama Yusuf. Yauwa, muka je nan ma muka bayyana ra'ayoyinmu game da marayun nan, ya sa mana albarka dangane da ƙungiyar ba a daɗe da fara ta ba, ya sa mana albarka har ya kawo wani alheri ya ba wa marayun nan na kuɗi.
Ya ce shi ne uban marayu duka.
Eh, ya ce shi ne uban marayu, ya ce ni ma da kuka gani ɗin nan ni ma maraya ne. Alhamdulillah, wannan ma kin ga nasara ce. Yauwa, to kuma haka ɗin dai duk abin dai da ita so za su yi mini waya, har ma da na baro Taraunin na dawo inda ɗan matsugunin marayun nawa yake muka zauna. To duk da haka in abu ya taso za a yi min waya a ce to maman yara ga wani ɗan tagomashi da aka samu za a raba marayun nan, ke kika san su kika san iyayensu, sai ki haƙuri ki je ki kuma tattaro mana su, ko littattafai ne zuwa ɗan kayan abinci na marayu, to duk dai abin da ya sawwaƙa.
Eh, a samu da
To sai ni kuma in je duk in kikkirawo su sai mu je a babba su.
A tsawon lokacin da kika fara aikin Ƙungiyar nan na tallafa marayu da ganin cewa sun samu an haɗa su da waɗanda za su tallafa musu. Ya za ki bayyana irin farin cikin da iyaye suke shiga, musamman iyayensu mata da kuma yaran, a lokacin da aka ce sun samu masu tallafa musu, musamman in ka kwatanta da halin da suke ciki, kuma bayan a halin da suke ciki kafin su samu wannan tallafin da kuma bayan sun samu wannan tallafin? Ya kike ji a lokacin da kuma wani irin farin ciki ko sauƙi kike gani a tare da su?
To alhamdulillah, gaskiyar magana ni dai na ɗaya ni su suke fara jin daɗi, a ni nake fara jin daɗi. Saboda ni ne ƙoƙari kuma na ga an faranta musu, kuma farin cikin da suke ciki sai na ga ma har ya fi nawa. To alhamdulillah, a lokacin da na je ne musu magana suka shigo wannan ƙungiya zuwa yanzu, gaskiyar magana na ga sauye-sauye da yawa, ba ma sauyi ɗaya ba. Na ga sauyi da yawa. Kin ga akwai yaran da kwata-kwata ba sa karatun. Kuma a yanayi na tarbiyyarsu ma a rashin zuwa makarantar nan abin sai a hankali. To amma sakamakon an samu wannan tallafi suna zuwa makaranta, kin ga na ɗaya ga tsaftar yaro dalilin zuwa makarantar nan, na biyu ga tarbiyya. Sannan kuma duk abin da ake so a ga yaro yana da shi, to alhamdulillah an samu wannan. Kin ga wannan ma babban nasara ce. To kuma sannan ga jari ma da aka zo duk aka bi su da shi. Aka ce Eh, iyayen mata ba, aka bi su da 5,000 5,000, aka ce ko ɗan kayan miya na gida su dinga siyarwa, saboda ko littattafai ne iyage kafin ki je ƙungiya ki sanar, to ke ma ki ɗan ba yaro 'yan naira 20 10 kin ce siyo littafi.
Iyayensu mata. Samu kin
To alhamdulillah mata kan gaskiya sun yi farin ciki kuma komai ya sauya fiye da lokacin da ba a je wannan ƙungiya ba.
Waɗanne ƙalubale kike fuskanta a cikin aikin nan daga lokacin nan zuwa yanzu?
To gaskiyar magana a farko dai da na soma sanar da iyayen marayu game da wannan ƙungiya, sun yi zuga mun je an raba wa yara da abin da ya samu na kayan karatu, tunda mu da shi muka soma. Tunda ilimin nan dai shine gaba, to da shi muka soma. To daga ciki kin san wanda yake a matse. Sai suka ci buri, ai mu mun ɗauka kuɗi ma za a rarraba mana. Ai mu mun ɗauka wani abin za mu samu fin haka. To na jijji dai wannan maganganu, to sai na ga duk mutumin da ya sa kanshi abu, to na ɗaya dole sai ya saka haƙuri a gabansa. Na biyu sai ya yi juriya. To don haka duk da na ji wa'annan abubuwa sun dama, kuma aka dinga cewa ko ma ni nake amfana da abun fiye da haka. To haƙiƙa na ji wannan ya ɗan so samun rai. Ne kamar in ɗan janye ma tunda an soma faɗar haka, sai kuma na duba na ga ai duk mutumin da zai abin alkhairi sai irin wannan ya biyo baya. To sai na danne kawai muka ci gaba dai da yin harkar da su har zuwa yanzu. To ni dai babban ƙalubalen da zan ce na samu kenan wa'innan 'yan maganganu da na ji. Amma in ban da shi gaskiya ba wani ƙalubale da na samu.
So masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu cikin shirin Tauraruwa, inda muke tattaunawa da tauraruwar ta wannan makon, wato Maman Yara. Za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokacin, muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku kasance da mu. To barkanmu da dawowa. Hajiya Maman Yara. A lokacin da aka ce mace ta rasa mai gidanta ko kuma yara sun rasa mahaifinsu ko kuma iyayensu, suna shiga wani hali. To mata musamman a lokacin da aka ce sun yi rashin mazajensu suna shiga matsaloli da dama. To me yasa suke shiga wannan tsananin musamman bayan rasuwar da ana ce suna cikin al'umma da kuma al'umma, musamman 'yan uwa da sauran abokan arziki da ake tunanin ko ba komai za a iya samu wa'inda za su ɗan tallafi lamarinsu?
To alhamdulillah, gaskiyar magana in aka ce an rasa mai gida da farko gaskiya an shiga wani irin yanayi. Wanda yanayin da aka shiga da uwar da 'ya'yan gani suke a duniya ma kamar duk wani gata nasu ma ya ƙare. Sakamakon kin ga sanda mai gida yana raye shi ne komai. Shi ne komai, to in aka ce babu shi, gaskiyar magana kafin a ce wani ya yi hoɓɓasa ya ɗan ɗau wani nauyi na wani abu, an shiga yanayi mara daɗi. To kuma amma a hankali cikin yardar Allah za ki ga zuwa dai mutanen unguwa, zuwa 'yan uwa, abokan arziki, wanda yake da hali kuma yake da tausayawar, za ki ga yana ɗan tallafawa. Amma kuma duk da tallafin nan da za a yi, ba.
Ba kamar a ce mai gida yana raye ba, saboda shi ne kullum Allah ya ɗora mai, ba zai gajiya ba. To wani ma in yayi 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 sai ya ji ya gaji. To sakamakon dai yadda rayuwa ta juya, kawai ni abin da yadda nake gani, duk matar da aka ce an mutu an barta da yara, ta yi jimamin nan na farko aka ɗan tattausaya, to kawai abin da ya kamata a tashi a nemi abin yi. Ni shi nake gani shine mafita. A tashi a nemi abin yi, sakamakon ka ce ka miƙe ƙafa ɗin sai ka jira taimako. Kana nan kana ɗan neman abin kanka da yaran, kana ɗan kula da makarantarsu, kuma kana buƙatar taimakon. An taimaka maka kana so, ba a taimaka maka ba za ku jajirce da kai da yaran don asirin ku ya rufu. Sai a zauna a yi ta haƙuri ana kuma neman abin kai.
Wani abu ɗaya ne za ki iya tuna ko kuma kike tuna ko ba kya mantawa a irin ɗaya daga cikin halin da kika shiga, musamman a lokacin nan da kika rasa mai gidanki ko kuma aka samu matsala da dama? Wani abu ne ya taɓa faruwa a lokacin nan da har yanzu ba kya mantawa?
To gaskiya abin da ya faru ya faru ya wuce, amma har yanzu bana mantawa. Gaskiya bayan rasuwar mai gidana, sannan yarana mazan suna daidai da yin qualifying, wasu 'yan kuɗi da za su biya sakamakon rashin uban nan, jarabawa da ba su yi ba kenan. Sannan kuma yanayi na yunwa da muka shiga da ni da yaran nan, gaskiyar magana mun shiga wani irin yanayi mara daɗi. To ni wannan tsakanin gaskiyar magana bana manta shi. Har yara ma da suka kama rashin lafiya, har da wanda ma a cikin yaran ma ya kama ma tari ma, daga ƙarshe ma aka ce TB ne, aka ce asma ne, aka ce me, muka ta jaura asibitin Zana. Yaron nan kamar ba zai ba, ba wanda ya taimaka mana haka dai, har da ƙafata na je asibitin Zana saboda sakamakon rashin mai gida. To a wannan lokacin lalle na yi ciwon rashin mai gida. A wannan lokaci gaskiya abu na shiga wani yanayi, kuma har yanzu ba na manta abin.
To dangane da muka duba wannan falalan wannan watan, watan Ramadan da ya shigo, me za ki kira da al'umma akan muhimmanci ko kuma falalar da ake samu, musamman albarkar da ke cikin taimakawa marayu? Da ke Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muhimmanci da kuma ladan da ke cikin taimakawa marayu, musamman duk wanda ya taimaka maraya ko kuma maraya da uwar marayu tare suke a aljanna ko kuma tare da shi suke da yin yatsa da yatsa. Me za ki faɗa dangane da alfanun da jama'a za su ribauta da shi musamman a wannan wata a taimaka marayu da kuma iyayensu?
Ko ba ka da shi, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko daidai da tsagin dabino ka kyautata, to in Allah ya yarda za ka tsince shi ranar gobe. To musamman kuma dai maraya, marayan nan da an faɗe shi, an faɗe shi, ma'aikin Allah ya faɗi taimakon da ake akan maraya yadda kuke tare da shi. To saboda haka duk abin da ita so na harkar maraya, ko da ba wata ne mai albarka ba, a kulli yomin aka yi shi abu ne cikin lada. To musamman kuma wannan wata mai albarka. To ni dai ina jan hankalin masu abin da Allah ya horewa su yi ƙoƙari su samu wannan lada na cikin wannan wata, su taimaka wa marayun da ke cikin garin nan. Tunda inda kake kin ga shine naka. Yauwa, to marayun dai da muke tare da su, bayan Allah su taimaka musu, saboda ana cikin wani yanayi. Ga sallah na zuwa, yaro ki ga sallah ta zo ba shi da ɗan kaya mai haske da zai ɗaura. Shi yaro in kika kula in sallah ta zo bai damu ma da ya ta cin abinci ba fiye da ya ɗaura ma sabo. To abincin kuma ita uwar ɗa ita kuma shine a gabanta da kayan sallah. To amma shi kuma in sallah ta zo ya fi kowa damuwa. Ita ma ta damu za ta danne damuwar, amma kuma shi ɗan sai ya ga kamar ma da shi ne aka ƙi masa. To ni ina jan hankalin waɗanda Allah ya horewa su taimaka wa marayun nan tun daga wannan wata mai albarka zuwa sallan nan. Wanda ya faranta wani, Ubangiji Allah shi ma zai faranta masa.
Allah sai ƙwarai, kuma wanda ya cire wani damuwa duniya Allah zai yaye mai damuwa baki.
Yauwa, shi ma Allah zai yauwa, to Allah ya mana jagora.
Amin ya rabbi, alhamdulillah.
Allah ya taimake mu.
So amin amin. To Hajiya, me kike so a rayuwa ko kuma me ba kya so, wane irin abinci kika fi sha'awa?
Eh,
Wani.
to kamar abinci dai gaskiyar magana mu a al'adar mu ta Bahaushe. To abinci dai ni dai Allah ya ni dai gaskiya da ƙaunar tuwo ko da wane iri ne.
Tuwo kowanne iri ne, masara ce, tuwon gero, tuwon dawa, tuwon ko meye ma.
To a shan ruwa ko me kika fi son ki ga kin sha ruwa da shi aka ce an sha ruwa bayan azumi?
Yawwa, to ni gaskiyar magana in dai shan ruwa ne, ni ina sha'awar da an ce an sha ruwa, ga na sha kunun tsamiya, na ɗan samu ƙosai na haɗa na ci, sannan kuma Allah ya hore in ɗan samu wani abu daban da zan girka har zuwa sahur. Yawwa, to ni dai abin dai da na ɗan fi farin ciki da shi zuwa ɗan wani lemu in Allah ya yassare ka haɗa.
Alhamdulillah. So Hajiya, sunan shirin mu Tauraruwa, kuma ke ce tauraruwar mu ta wannan makon.
To.
Da muke fatan sauran jama'a musamman mata ma za su yi koyi da abubuwan da kike yi. Wace ce tauraruwar ki ko wace ce macen nan da take burge ki?
To ni dai macen da take burge ni dai gaskiya tauraruwa ta ita ce Malama ta Sallah.
Na'am.
Ibn Sina.
Me yasa take burge ki?
Eh to gaskiya abin da yasa take burge ni, tana ba da gudunmawa a musulunci. To ni shine babban abin da take burge ni.
To alhamdulillah.
Yawwa.
So mun gode, kuma muna fatan za mu gayyato Malama ta Sallah cikin shirin da za mu ji musamman irin alfan da kuma koyin da mata da dama su ma samu daga gare ta. Mun gode ƙwarai da gaske da damar da kika ba mu har muka samu muka tattauna da ke a cikin wannan shirin. Sai kuma kafin mu karkare cikin shirin, akwai gudumar da Cadbury, kamfanin da suke Bournvita, suka ce a ba tauraron mu a sha ruwa da shi. Muna fatan za a sha ruwa lafiya. Allah ya ba da ladan.
To madalla, na gode. Allah ya saka musu da alheri. Ubangiji Allah ya bunƙasa cinikinsu.
Amin ya rabbi.
Na gode, Allah ya saka da alheri. An ce marayu su sha shayi. To godiya nake, Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya ƙara buɗe. Na gode, na gode da yawa.
Amin ya rabbi, ta Allah taimaka.
Amin, amin.
Annan muka zo ƙarshen tattaunawar mu da tauraruwar mu ta wannan makon, Hajiya Bilkisu da aka fi sani da Maman Yara. Kun ji irin gwagwarmayar da ta sha da kuma yadda aka ba da gudunmawa musamman wajen ganin an tallafa wa marayu da iyayensu mata da kuma rage musu wahalar da suke fuskanta a wajen ganin cewa yaran sun samu tarbiyya da ya kamata da kuma ilimin kamar sauran yara. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, inda za ku ga tauraruwar da za mu sake gayyato muku cikin shirin. Ni Nafisa Abdulkarim da ke cewa a sha ruwa lafiya, kuma a yi ƙoƙari a tallafawa mabukata don samun falala da kuma riba a wannan wata mai girma. A huta lafiya. Assalamu alaikum.